Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Tarko na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. Tun daga wannan ranar Salawatu ta fara shisshige wa Abubakar da gaisuwa ta fara mashi a cikin ladabi. Sai kuma ta fara ɗan canza shigarta irin na yaran Hausawa ainihi. Duk yadda ta san za ta yi su haɗu a rana sai Salawatu ta yi don su haɗu da Abubakar. Sadiya da Samira duk sun dawo nan Abuja yanzun tare da shi. Inda ma'aikatarsu ta ba shi gida mai kyau ga kuma girma, sai dai ba a cikin kwatas ɗinsu ba ne ba. Sadiya yanzu da yake an dawo arewa tana ɗan ganin yadda mata ke gyara. Hakan ya sa ita ma ta ɗan fara gyaran jikinta amma sama-sama. Yanayin yanzu ya canza sosai don ci gaba ya samu sosai gurin Abubakar. Bin ƙwaƙƙwafi irin na Salawatu har sai da ta gane gidan Abubakar. Da sannan har ta ɗan fara kai wa matar shi Sadiya ziyara a gida. A zaune yake cikin ofis ɗin wanda ya sha kayan electronic ɗin ma'aikata. Kanshi a duƙe yana faman aiki tun safe bai da lokacin kanshi idan har yana ofis ɗin. Hakan ya sa ba kowa ne ya san da shi ba a ma'aikatar nasu saboda girman gurin. Abubakar yana hankalce da irin harin da matan ma'aikatan ke kawo mashi, sai dai yakan gwada masu tamkar bai fahimci manufarsu ba. Don shi ko a gida bai fiye son hulɗa da 'yan uwanshi mata ba. Don a ganin Abubakar sakewa mace fuska raini ne hakan ke jawo wa mutum sosai. Hakan ya sa duk wata mace wacce ta san ko waye Abubakar za ta shaide shi da cewa mutum ne mai wulaƙanci sosai. Don abin ya zama mai jiki irin tsare gidan shi ba mata ba kawai har ma mazan. Tafiya yake kamar mai hanzari, hannun shi guda saye a cikin aljihun shi. Hanyar zuwa gurin saida abincin ma'aikatar nasu ya nufa. Ba kasafai za ka ga Abubakar a wannan gurin ba. Iyakar shi idan har ka gan shi drink ne kawai zai sha sai snacks wani lokaci. Sauri yake yi don ya ƙarasa gurin saboda yunwa yake ji ga shi kuma da aiki a ofis da yawa. Tun daga nesa suka hango shi. A lokacin ita Salawatu ta juya bayanta tana waya. Taɓo ta Lubna ta yi da ɗan yatsunta tana gwada mata shi. Cikin sauri Salawatu ta juyo don idonta ya gane mata shi. Shigar shi cikin restaurant ɗin masu aikin gurin ya same shi don jin ko me zai kawo mai. A daidai wannan lokacin Salawatu suka ƙarasa ƙarasowa gurin ita da Lubna. Cikin wani ladabi na kissa suke gaishe shi har da ɗan rusunawa. "Sir," in ji Salawatu, "ya mutanen gida?" Cikin mamaki ya ɗan ɗago kai don jin abin da ta faɗa. Sai dai yana mamakin wasu mutanen gida ne ta sani har take tambayar shi. Mamaki a fuskar shi ƙarara ya ɗago kai da niyyar tambayar ta, a lokacin ne kuma drinks ɗin da ya yi oda ya iso gare shi. Ganin su gurin ya sa ma'aikacin ya tambaye shi a cikin ladabi da cewa ko za a kawo musu nasu abin shan ne su ma. Sai da ya ɗago don jin me za su ce, Lubna ta ce ƙwarai kuwa mun gode ƙwarai sir. Bayan wucewar ma'aikacin ne Lubna ta ce wannan sunanta Salawatu ni kuma Lubna nake. Mun yaba ƙwarai da mutuncinka a wannan ma'aikatar. Muna ganin ka shi ne yau na ce bari mu zo don mu gaida kai. Sai da ya kurɓi drinks ɗin da ke a cikin cup ɗin da ke hannun shi tukun tare da lumshe idon shi. Saboda mamakin irin ƙarfin halin da suka yi na tarar shi haka kai tsaye. Dama yana da labarin 'yan matan Abuja tun lokacin da aka yi mai transfer ake ba shi labarinsu. A taƙaice ya ba ta amsa da cewa na gode Lubna da mutuntawarku. Daga haka mai kawo masu drinks ɗin ya iso ɗauke da tren drinks ɗinsu. Daidai lokacin da za su fara sha ne shi kuma Abubakar ya miƙe da niyyar barin gurin. Cikin wani irin muryar kissa suke cewa mun gode sir. Hannu ya ɗaga musu alamar is okay. Daga haka kawai ya sa kai abin shi ya bar gurin. Dawowan Abubakar Abuja ya sa zuwa yanzu mutanen gidansu suna samun labarinsa akai-akai. Ba kamar lokacin da yake zaune a Lagos ba, ba mai jin ɗuriyarsu. Hakan ya sa yanzu labaran ci gaban da Abubakar ke yawan samu yake isowa garin Birnin Kebbi. Sai dai wannan labarin a gurin mutane har da ƙari suke yi a kai. Sadiya ta fi Abubakar rashin kula da gida. Don ita in don ta ita ne ma su yi zamansu a can ba tare da sun shigo Kebbi ba. Abu guda ne shi duk wanda ya san Abubakar idan har ya san a ganin shi zai ɗan iya wa mutane abin alheri kaɗan. Sai dai abu guda ne, duk wanda ya san Abubakar idan har ya yi sa'ar ganin shi zai ɗan iya wa mutum alheri kaɗan. Sai dai kuma Idan har saƙo zai yi zuwa gida, to fa Mama Ladi ita ce za ta yi ƙato-ƙato da saƙon, sai wanda ranta ya so a bawa. Duk da ko Malam Tsoho sai ta ga damar ba shi abin da ta ga dama. Hakan da take yi shi ya ƙara tayarwa da Malam Tsoho hankali, don ya san cewa nan gaba, gaba ɗaya kan zuri'ar nashi zai kasu ne daban-daban. Yanzu kwata-kwata ta daina ba wa 'yan gidan alheri, sai dai ta kai waje don neman suna. Zaune yau yake a ofis ɗin shi, aiki ya mai yawa kamar kullum, don yanzu komai ƙara bunƙasa gaba-gaba yake mai. Dawowar shi daga gurin meeting kenan, yana ƙoƙarin ganin ya shigar da abin da suka yi meeting a kai cikin net. Sakatariyar ofis ɗinsu ce ta turo ƙofa ta shigo tana saye da wando da riga baƙaƙe. Ba tare da ya ɗago ba yake ce mata, "Ya dai Ruth?" Ta ce, "Sir," cikin harshen Turanci, "kana da baƙo, kusan kwana 2 kenan yana zuwa, wai yana son ganin ka ne." Cikin sauri ya ɗago kanshi yana mai kallon ta, inda ya ƙara maimaitawa da cewa, "Kwana 2 shi ne baki faɗa min ba Ruth sai yau?" Ruth ta ɗan sosa kai ta ce cikin rusunawa, "Gani na yi mutumin bai cancanci ya ganka ba ne don bai yi kama da abokin hulɗa ba. Ya fi kama da beggars." Cikin ɗan daka tsawa ya katse ta da cewa, "Ki ce ya shigo please. Umarni na baki, daga yau kada ki ƙara hana baƙona ganina. Kowane iri ne. Umarni na baki, kada ki ƙara kawo min naki uzurin." Irin yadda ya magana ya ba Ruth tsoro, don haka jiki na rawa ta fita da sauri don yi wa baƙon iso. Don tun da boss ɗin nasu ya zo ba ta taɓa ganin ɓacin ran shi ba irin yau. Ƙara buɗe ƙofa ta yi don shigowa da baƙon da ta ce ɗin yana ta ziyararsu. Ba wani ba ne baƙon illa Baba masinjan su na Lagos, wato Malam Mudi. A cikin mamaki ya ce, "Malam Mudi, kai ne a nan kuma? Barka da zuwa." Ƙasa Malam Mudi ɗin ya zube yana cewa, "Barka ka dai, barka da warhaka. Yaushe ka zo garin nan? Tashi mana, bismillah, ga guri ka zauna." Yana mai nuna mai gurin zama. A ɗan takure Malam Mudi ya zauna saboda yana ganin bai dace ya zauna kusa da shugaban shi ba. Bayan ya sha ruwan da Ruth ta kawo mai ne ɗan kaɗan, sai kuma ya ɗago kai yana mai kallon Abubakar ɗin. Hawaye suka zubo mai inda yake cewa, "Don Allah gurinka na zo. Ranka ya daɗe, ka tausaya min, ka yi min hanyar da zan dawo nan arewa a cikin 'yan uwana in har da halin yin hakan. Dama sana'a nake yi a can bayan 'yar karayar arzikin da na samu, shi ne wani ya min hanyar wannan aikin." Sai kuma ya ƙarasa 'yar shashshekar kuka a lokaci guda. "Subhanallah, haba malam, ai zancen bai kai na kuka ba, ka tsaya mu yi maganar fahimta kawai, ina ga zai fi." Sosai duk wani girma na ɗiya mace ya bayyanar wa Minat, da ka ganta ka san cewa daga zuri'ar gidan Malam Manya take, saboda ta ɗebo irin jikin iyayenta maza a gurin tsayi. Sai dai ita ɗin abin nata ya rabu gida biyu ne, don duk fuskarta da launin jikinta na Fulanin Gwandu ne. Wanda ya san Minat a baya yanzu idan ya ganta ya san cewa akwai canji sosai ga lamarinta. Ta waye, ta zama 'yar birni sosai, ga Turanci a bakinta, kamar wacce ta taso gidan da ake Turanci tun tana ƙarama. Wayon Minat ya ƙara wa Mama Ladi hassadarta sosai a ranta, don ta san cewa ko 'yarta Samira wacce ke can Abuja gidan yayanta ba ta yi wannan kyawun ba. Ga shi duk Minat za ta zo gida sai Uncle Shafi'u ya ba ta motar shi an kawo ta cikin mutunci, tare da ɗan tsarabar da duk da ba yawa amma sai an kasa an ba wa kowa tsaraba a gidan. Ita ko Mama wannan abin ke ƙara sa ta yanzu jin haushin Sama'ila da iyalan shi. Don duk wani motsi nasu da wani taku nasu duk idon Mama Ladi yana kansu. Babu ƙarin haushi sai yadda Malam ke alfahari da 'yar jikar nashi, tun da aka nuna su suna wani gasar karatu a NTA a Sokoto. Wanda kowa ke murna ganin ta cikin TV tana wasa ƙwaƙwalwa da sauran ɗalibai 'yan uwanta. Don haka ta raya a rayuwarta cewa ba za ta taɓa barin Sama'ila har ya yi nisa a kan harkokin ci gaban shi ba. Wannan zuwa hutun da 'yan makaranta suka samu na dogon zango shi ya sa duk 'yan gidan a wannan lokacin suna gida tare da mahaifansu. Ganin irin yadda karatun addinin jikan nashi ya samu ci gaba fiye da tsammanin shi, ya sa shi ƙara yin alfahari da ita a cikin zuciyar shi, kamar yadda yake yi wa duk wani daga cikin iyalan shi da ya kyautata mai. Samira ma ta samu zuwa wannan hutu na dogon zango daga Abuja kamar kowa, sai dai kuma zuwanta da kamar sati sai ga saƙon yayan nata wato Abubakar yana buƙatar komawarta don matar shi ba ta da lafiya wai, kuma ana zaton ko ƙaruwa ne ta samu na aure. Hakan ya sa Samira ta tayar da hankalinta sosai akan cewa ba za ta koma ba ita. Asali ma daga wannan dawowar ita ta dawo gida kenan kwata-kwata. Ganin yadda Samira ta ƙi yarda ta koma ya sa Malam Manya yanke hukunci cewa duk 'yan matan gidan su shirya, tunda su cikin hutu ne, su tafi gidan yayan nasu Abuja.
Wannan tafiyan ya sa rayuka da dama a gidan sun ɓaci, saboda yawancin iyayen yaran ba su so ba, ba don komai ba sai don Mama Ladi, wacce sam ba ta son a je a gogi ɗanta. Amma Malam ya rufe idon shi ya ce duk Abuja za su tafi hutu. Abubakar bai da labarin wannan tafiyar nasu sam, don haka bai ma zuwan ƙannen nashi wani tanadi yanda ya kamata ba. Motar da Malam ya yi masa shata sai misalin ƙarfe 5 na yamma ya shigo garin Abuja. Direct gidan shi da ke Nyanya suka nufa a kan jagorancin Samira wacce ta san gidan. Tun saukar su ga shi a gajiye suke, amma tun a lokacin suka fara fuskantar matsala daga matar gidan. Dan da isar su gidan suka ƙwanƙwasa, sai da aka ɗauki mintoci kafin su ji an buɗe ƙofar. Ganin haka a lokaci guda ya sa ta waro ido ta waje tana mamakin hakan. Abin da ya fito a bakinta shi ne, "Ku ne haka tafe?" Daga haka ta samu guri ta zauna abinta. Samira ce ta ce musu su zauna ga guri nan, inda dukkansu suka bi kujerun da kallo don ƙurar da suka yi. Nan take wani irin ƙazantar gidan ya dira a zuciyar Minat. Ido ta bi falon da shi da kallo, inda a take ta hango ko mai gidan yake ciki. Ruwa Samira ta gabatar musu na sha tare da wucewa ɗakin da take zaune a ciki. Kayansu ta umarce su su kai don su ajiye a ciki kafin su san na yi. A daddafe Minat ta yi alwala a banɗakin nasu saboda ƙazantar shi. Idar da sallar su, abu na farko da gidan ya fara cin karo da shi shine gyaran banɗakin su dukka biyu. Dare ya yi, don haka Minat ta bari sai zuwa gobe ta gyara falon. Amma duk da haka sai da ta ɗan taɓa gyara sama-sama ita ma. Dawowa Abubakar ya samu baƙin shi unexpected a gidan nashi. Cikin mamaki yake tambayar su yanda aka yi suka zo gaba ɗayansu. A lokacin Minat tana can ɗakin Samira tana ɗan gyara inda za su kwanta. Wannan training ɗin Minat ta ƙara samun shi ne a zaman da take yi tare da amaryar uncle ɗinta na Sokoto. Uwa uba kuma ga mamanta, mace mai mugun tsafta. Iyaka dai a ce ita a local waje take da zama. Shi ma dai mai gidan tun bayan ganin da suka yi mai, ba su ƙara ganin shi ba har kwana 2 da zuwan shi. A zaune suke a ɗakin na Samira da ke a cikin gidan yayan nasa Abubakar. Kusan dukkan su biyar ɗin idan ka dubi fuskarsu babu annuri a cikinsa. Murja ɗiyar Baba Shu'aibu ita ce ta fara kau da shirin da ɗakin ya yi da cewa, "Yanzu Samira, ana nufin cewa a haka kike zama da waɗannan mutane har tsawon shekara kusan 2 fa ake neman yi yanzu?" Samira wacce tana zaune tana gyaran ƙumbar ƙafarta ta ce, "Hmm, Murja kenan. Ai sauƙin abin ma kawai, wani lokacin nakan ɗan samu kulawa daga shi yayan namu. Amma ita wannan mai kama da an shuka dusa, a haka rayuwarta yake. Hmm, ni wannan matar tun farko ban taɓa jin son ta a zuciyata ba wallahi." Minat cikin mamaki ta ɗago kai da sauri ta kalli Aisha ta ce, "Haba dai Anty Aisha, bai dace ki ce haka ba ga matar ɗan uwanmu. Ita ma yanzu fa a matsayin 'yar uwa take a gare mu." Wani harara Nafisa ta watso mata ta ce, "Ke ko Minat za ki fara irin zancen ki kenan. Yaushe za ta zama 'yar uwarmu a haka? Ki duba fa tun ranar da muka zo yau kwanan mu 5 a gidan nan. Amma ko sau guda wannan matar ba ta samu time ɗinmu ba. Kina gani da a ce mu 'yan uwanta ne za ta yi mana haka? Ni dan Allah daga ita har mijinta kuma daina min zancen su please." To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.